Wata sabuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wato kasuwar goma dan bindigan nan Bello Turji Kacalla ya dai bayyana kan cewa lokaci yayi da ya kamata a daina kashe 'yan arewa, musamman ma dai al'ummar yankin jihar Zamfara, a zo a zauna a yi sulhu. Su ma dai suna da irin nasu sharuɗan da abubuwan da suke buƙata a yi musu domin dai yankin arewacin ƙasar ta Najeriya ya zauna lafiya, kamar dai yadda Bello Turjin ya faɗa, tare kuma da alkawari akan cewa matuƙar idan aka yi sulhu da su, to duk wasu 'yan bindiga da suka ƙi su zubar da makamansu, su kuma za su yi amfani da makaman da yake hannunsu ne domin kashe wa'incan sauran 'yan bindigan. Sai dai kuma za dai ƙara jin wani sako da gargaɗi da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ƙara aika wa 'yan ta'adda akan cewa su yi maza maza su zubar da makamansu kafin sojoji su kashe su. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare yawan Turjin martani akan cewa tsakaninsu da 'yan bindiga fa babu sulhu. Matukar idan shine gwamnan jihar Zamfara ba zai taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba, domin shi ba zai taɓa cin amanar al'ummar jihar Zamfara ba, saboda an jima ana yin sulhu da 'yan bindiga amma kuma ba abin da sulhu yake haifarwa face ci gaba da ta'addanci. Domin dai an jima ana yin sulhu da haddashi karakarsa Bello Turjin, amma kuma ya ƙi zubar da makamansa, kuma sannan ya ƙi daina har-hare. Gwamnan jihar Zamfara ya bayyana kan cewa babu maganan sulhu tsakanin shi da Bello Turji, zai dube yiwuwa domin ganin kawo ƙarshen sa. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sakamakon dai irin barin wuta da kuma lugudan wuta da sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba dai a jihar ta Zamfara da kuma Sokoto, inda dai kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya rasa inda zai je ya sa kansu domin samun mafita, domin dai irin guje-guje da suke koma zuwa yankin jihar Kaduna suke samun mafaka. Nan ma dai sojojin saman Najeriya sun samu bayanan sirri inda suka yi zazzaga ruwan bamabamai a sansanin kasuwar goma dan bindigan nan wato Dogo Gide da ke nan a yankin jihar ta Kaduna. Wanda hakan ne dai ya sa Bello Turji Kacallan ya sake bayyanawa akan cewa su fa sun jima suna bayyanawa kan cewa ba wai su 'yan ta'adda ba ne, kuma kazalika ba wai wasu ƙungiya ba ne na addini, kuma sannan ba wai wata ƙungiya bace da take neman kafa wata ƙasa nasu na kansu. A su kawai abin da suke buƙata shine a mai da su su ma 'ya'yan Najeriya, kuma kazalika su ma a ba su 'yanci. Sannan duk wasu abubuwan da ake damawa da 'yan Najeriya masu 'yanci su ma kamata a dama da su, ba wai a ba su a cikin ruga ba. Sannan kuma a daina turo sojoji da 'yan banga suna kashe su, domin da a cikin kalaman Turjin ya fi ba wa 'yan banga laifi akan cewa ai 'yan banga ne dai suke kashe su babu gaira babu dalili. Wanda dai a cikin faifan bidiyon da ya sako har yake bayani a lokacin tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari akan irin yadda ya ikirari sai ya kawo ƙarshen su, ya tanadi 'yan banga suka je suka ci gaba da kashe su. Bello Turji dai ya bayyana akan cewa lokaci yayi da ya kamata a ce an daina irin wannan kisan, a zo a zauna a yi sulhu da gwamnati. Matuƙar aka daina kashe su, to fa su ma tabbas za su daina kashe mutane. Sannan maganan kashe Halilu da ake yi dama lokacinsa ne ya riga da ya yi. Sannan Bello Turji ya bayyana kan cewa duk irin yadda sojojin Najeriya za su yi ba su taɓa kawo ƙarshensa ba, gwara kawai sai lokacinsa ya yi, gwara kawai a zo a zauna a yi sulhu da gwamnati. Sai ya kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare gani yake ai kasuwar goma dan bandagar na har yanzu fa guri yake samu, in ba ka ba taya ma za a ce cewa ya gama kashe mutane, sannan kuma yanzu ya bayyana kan cewa yana buƙatar a yi sulhu. Ai idan sulhun yake buƙata, kamata al'ummar yankin ƙaramar hukumar Shinkafi da kuma al'ummar yankin jihar Zamfara su ya kamata su fara bayyana wa al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya akan cewa eh tabbas Bello Turji ya tuba, ba wai ka riƙe makamai ka ci gaba da kai farmake-farmake da kuma sanya wa garuruwa kuɗaɗen haraji, sannan kuma ka zo kana ce ai sulhu ba, bayan an sha yin sulhu nan da ku, amma kuma babu abin da sulhu ne yake haifarwa face ci gaba da ta'addanci. Wasu dai da dama dai gani suke fa ai babu ma amfani a tsaye ana sauraron Bello Turji har akan maganar sulhu da gwamnati, domin ai kaman gazawan gwamnati ne da kuma renin hankali a ce har Bello Turji zai fito duk da irin kisa da kuma zinace-zinace da fyaɗe da yawa al'umma ya zo ya ce ai sulhu. Sai dai kuma shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura gargaɗi mai zafi ga 'yan ta'adda yayin da rashin tsaro yake ci gaba da ƙara ƙamari a ƙasar ta Najeriya. Tinubu ya gargaɗi shugaban ƙasar Bola Tinubu ya tura saƙon gargaɗi na musamman ga 'yan ta'adda kan ayyukansu. Tinubu ya gargaɗi 'yan ta'addan da su miƙa makamansu da wantsar da ayyukan ta'addanci ko su fuskanci hukunci. Amma Tinubu ba yana magana ba ne akan iya 'yan bindiga, yana magana ne kan iya 'yan ta'addan gaba ɗaya na Najeriya, da kama daga 'yan Boko Haramun da 'yan bindigan da kuma 'yan Biafra. Duk wani ɗan ta'addan da ke Najeriya, Tinubu ya ba su zaɓi biyu: ko su zubar da makamansu su rungume.
Sulhu da gwamnati su daina ta'addanci ko kuma a far musu. Shugaban ya bayyana haka yayin wani babban taro da aka gudanar a birnin Abuja a yau Alhamis 3 ga watan Oktoba shekara ta 2024, kamar yadda gidan jaridar Vanguard suka rawaito. Tinubu ya samu wakilcin mai bashi shawara na musamman a ɓangaren tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Shugaban ya sha alwashin kawo ƙarshen 'yan ta'adda duba da yadda sojoji suka shirya daƙile su. A ɓangaren sa, babban sufetan 'yan sanda Kayode Egbetokun ya bayyana himmantuwarsa wurin yaƙi da ta'addanci. Egbetokun ya ce rundunar 'yan sanda na ƙasar ta Najeriya ba za ta taɓa gajiyawa ba wurin tabbatar da daƙile matsalolin da ke damun ƙasar ta Najeriya. Da dai haka zalika dai sauran jami'an tsaron su ma dai kama daga rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya su ma dai suka bayyana akan cewa lokaci yayi da Bello Turji zai ɗanɗana kuɗarsa, domin tun a da can ma da yake irin wa'annan abubuwa kawai wuri ya samu, sannan kuma a yanzu lokaci yayi da sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu damammaki da suka jira suna nema ba su samu ba, to yanzu lokaci yayi, sannan ya zama dole Bello Turji ya ɗanɗana kuɗarsa akan irin wannan ta'addancin da ya jima yana aiwatarwa a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Alhalin da ake kuma sojoji, tabbas sojoji dai sun fara tabbatar da kalamansu, domin dai sojoji suna ci gaba ne da ƙara kashe 'yan tada ƙayan baya. Haka zalika a can jihar Kwara ma 'yan bindiga masu garkuwa da mutane sun kashe wani jagoran 'yan banga mai suna Lukman Balogun a Kwara. Rahoton sun nuna cewa an kashe jagoran 'yan banga ne bayan ya fafata da 'yan bindiga a wani fada da suka yi. Gidan jaridar Daily Trust ta wallafa cewa rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta tabbatar da faruwar lamarin. Masu garkuwa da mutane sun kashe jagoran 'yan banga mai suna Lukman Balogun da ya fada da su. Marigayin ya jagoranci 'yan banga ne suka yi musayar wuta da masu garkuwa da mutane bayan sun sace wasu mata uku da suka yi. Bayan kashe Lukman Balogun, matasan garin Igbata sun barke da zanga-zanga domin nuna ɓacin rai kan kashe musu shi. Sai dai kuma sarkin garin wadda kira da suna Oba Ahmad Babalola Arebo na uku ya yi kira ga matasan kansu kwantar da hankali kan cewa za a tabbatar da kama 'yan bindigar. Kakakin 'yan sandan Kwara ASP Tun Ejire Adeyemi ya tabbatar da faruwar lamarin inda ya yi Allah wadai da kisan. Shugaban karamar hukumar Ifelodun Femi Yusuf ya ziyarci wajen da abin ya faru, kuma yanzu haka jami'an tsaro sun bazama neman 'yan bindigar da suka aikata wannan mummunar aika. Al'umman garin sun bayyana kan cewa tabbas 'yan banga dai ba ƙaramin taimaka musu suke yi ba gurin yaƙi da 'yan tada ƙayan baya, don haka ya zama dole su ma su nuna baƙin cikin su matuƙa idan aka taɓa 'yan banga. A halin da ake ciki dai ana ci gaba ne da iya bakin ƙoƙari domin ganin arewacin ƙasar ta Najeriya dai ta zauna lafiya. Sannan sojan ƙasar ta Najeriya dai suna ci gaba ne da ƙara samun gagarumin nasarori akan 'yan tada ƙayan baya. Sai dai kuma wasu 'yan bindiga sun kashe ɗan takarar kansila a mazaɓar Fari da ke ƙaramar hukumar Kauru a jihar Kaduna, kamar yadda wadda kira da suna Raymond Timothy. Shugaban ƙaramar hukumar Barnabas Chawe ne ya tabbatar da kisan, inda ya ce an kashe kansilan tare da ƙaninsa James Timothy. A labarin da yake banta da Punch, zuwa yanzu an samu tabbacin 'yan bindigan sun kashe ɗan takarar kansilan da ɗan uwansa. Lamarin ya faru ne suna kan babur a hanyar su ta dawowa daga yaƙin neman zaɓe. Shugaban ƙaramar hukumar Kauru a Kaduna Barnabas Chawe ya yi zargin kisan ɗan takarar kansilan a yankin Raymond Timothy baya rasa nasaba da siyasa. Marigayin ɗan takarar ya bar mace ɗaya da yara uku, kuma matarsa na da juna biyu, ana sa ran za ta haifi na huɗu a kwanan nan. 'Yan bindiga kuma suka masa wannan mummunar aika-aika a nan yankin jihar ta Kaduna.